An yanka ta tashi bayan da wani matashi ya koma Kirista. Teemah Makamashi ta ragargaji Momin Gombe. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke bayan da aka hangi wani matashi wanda ya koma addinin Kirista a jihar Katsina. Inda akan haka ne dai fa rikici ya ɓarke tsakanin Musulmai da Kirista a masana'antar TikTok, inda muka hango wannan shahararren magoyin bayan Yesu Almasihu, wato Muhammad Muhammad, ya fito yana kira ga gwamnatin jihar Katsina da kada a taɓa wannan bawan Allah, domin kuwa fa bai kamata a kashe shi ba. Cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa yayi ridda, ya bar addinin Musulunci. Masu tura mun bidiyon wannan bawan Allah, na ga wannan bidiyon, ina tunanin cewa jiya ya kai mutum 20 sun tura mun. Amma abin da za mu fara dubawa shine za mu ma fara binciken cewa shin kwakwalwarsa lafiya lau? Za mu samu zama da 'yan uwansa tun da yana Maiduguri, mun san ahalinsa, mun san daga ina ya fito, ya san mu su waye muna wannan maganar. So babu wani dogon zance ma jama'a. Jama'a, ku yi haƙuri, na ga baki da al'umma hankalinsu ya tashi saboda wannan bawan Allah ya fito ya nuna cewa automatic ma ya bar addinin Musulunci. So amma ba wannan ba ne abin dubawa, ni ma ba zan iya sake muku bidiyon nan ba. Za mu fara zuwa mu yi bincike, shin kwakwalwansa lafiya lau? Shin yana ma cikin hayyacinsa ya wannan bidiyon? In ya tabbata wannan abun yana cikin hayyacinsa, akwai abin da shari'ar Musulunci ta tanadar wa duk wanda ya irin wayannan abubuwan. Za mu yi kira ga al'ummar mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulman mu na faɗin duniya, duk inda muka yi kira mun tabbatar da cewa za a zartar mishi da hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma da farko sai mun yi bincike, shin lafiyansa ma tukunne wannan bidiyon?
هكذا الرسول تتردأ بكلماتهم في الدعوة إلى التوحيد ومعرفة الحق والداء، لا تكز أن المكلوك على دمئه، لأن ذلك نقص منك في الدين، فترزق يسوع مما في كزائنه، لأن رزقك بين الكاف والنون. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan rana, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan sa'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. A yau ina so in mai da magana ne bisa ga abin da na ga shi wannan Umar Waida yana faɗa game da Abubakar, wanda ɗaya ne daga cikin almajiranmu wanda ya ba da gaskiya ga Yesu Almasihu tun shekara 3 da ta wuce, kuma yanzu mai wa'azin Yesu Almasihu ne, yana bisharar ceton Yesu Almasihu. Ya fara bayani kenan kawai shi kenan wai a nemo musu shi duk inda yake, yan an tabbatar cewa mai hankali ne to kawai a kashe shi, duk in a ɗauki mataki a kan shi, mutane su ɗauki doka a hannunsu. Wato a bayanin shine abin da nake so in yi magana a nan wannan guri. Muna kira ga hukuma da jami'an tsaro na gwamnati da a kama wannan bawan Allah da ya faɗi wannan magana, a yi bincike wa ya ba shi umarni cewa in mutum ya bar addini a kama shi a kashe shi, ko kuma kowa ya gan shi ya ɗauki doka a hannu. A ina ake wannan? Wannan wani irin abu ne yake so ya bari? So yake wannan yaro ya rasa rayuwarsa kawai dan ɗaya ya ce ya bar addinin Musulunci ya shigo Kiristanci? Sannan in an ce muku 'yan ta'adda, ku ce ana muku sharri, ku ba 'yan ta'adda ba ne? Kenan addinin ku ba shi da bambanci da ƙungiyar mayu ko cultism, in ka fita a bi ka a kashe? A ina ake wannan? To ko mayu da 'yan cultism, in ka ce ka fita daga ƙungiyarsu, ba kai tsaye suke bin ka su fito waje su kashe ka ba, a'a, suna bin ka ne ta spirit su hallaka ka. Kenan wannan Umar Waida, hukuma ya kamata hukumar DSS ta bincike shi akan ƙoƙarinsa na ya janyo hankalin al'umma duk inda musulmi yake da an ga wannan bawan Allah Abubakar a kashe shi. Shi dai Abubakar ɗin nan bai zagi Musulunci ba, shi Abubakar bai zagi musulmai ba, shi Abubakar bai yi ɓatanci ga annabinku ba, Abubakar bai yi ɓatanci ga ƙur'aninku ba. Haka kawai dan dai ya ce ya bar addini, kai sai ka ce a kama shi a kashe. A ina ake wannan? Wannan wani irin tunani ne? Wannan wani irin fahimta ne ya zo maka? Don me za a kashe shi kawai dan ya ce ya bar addini sai a kama shi a kashe akan wani laifi? Saboda haka muna kira ga hukuma da ta tsaya ta yi duba, ta tsaya ta yi nazari bisa ga dukkan waɗannan kalamai da ya faɗa. Ga bidiyon shi nan mun sa, kun saurara kun ji da bakin shi abin da yake faɗa. A yau yau ɗin nan ne ma yi bidiyon, ba wai jimawa aka yi ba.
Ya ce za su je su yi bincike, in sun tabbatar da hankalinsa saboda ya canza addini, za su yi kira ga al'ummar musulmi, duk wanda ya gan shi ya ɗauki mataki a kan shi. Haka kawai. Haka ake tsananta mai Kirista a Borno, ake kashe su babu gaira babu dalili. Kuma wannan aikin duk waɗannan matasan su ne suke yin shi. Kwanan nan case ɗin Aisha da ya taso, yarinya wadda ta shiga addinin Kirista, daga baya ta koma musulunci, sai da aka bi mutanen mu ana kakkamawa ana ɗaure su a kan laifin da ba su ji ba ba su gani ba. Yanzu haka da nake muku maganar nan, an kama wasu an ɗaure su. Akwai wani ɗan sanda yana nan a Borno, ɗan Kujafa ne, cikin a hanyar Gwoza. Shi ne ya yi ja bataliya, ya ja runduna, suka tafi, suka je suka shiga ɗakin wata baiwa Allah, suka kwashe duk kayanta, suka yi ganimarsu. So kenan irin wannan abun ba sabon abu ba ne a Borno, irin halin da Kirista suke a Borno. Kuma CAN ta Borno, tir da ke, tir da aikin da kike CAN a Borno. Shugaban CAN na Borno, ka sani cewa kai jagora ne, wakili ne na Kirista. In za ka cire tsoro, ka cire tsoro, ka fito kai bayani. An kama Reverend Musa yau sama da shekara 2, shekara 3 yana ɗaure a hannun 'yan kidnapping. Ka yi shiru da bakinka, ka gagara ka fito kai magana. Shi da iyalinsa suna can, 'ya'yansa suna cikin wahala. Sai an yi magana ku ce wai ku Kirista ne, ku haifaffun Kirista ne, a cikin Kiristanci kuka tashi. Bayan ana musguna ma Kirista, ana cin mutuncin Kirista, ana zaluntar Kirista a Borno, kun yi shiru, kun gagara. Da an fito magana mutum ya ɗauro kwala ya ce shi fasto ne. Haka ake fasto? Haka ake wakilin al'umma? Haka ake jagoran addini? Jagoran addini yana iya rasa rayuwarsa saboda mutanensa. Mutumin kirki shine wanda zai iya rasa rayuwarsa saboda al'ummarsa. Mutumin kirki shine wanda duk lokacin da aka taɓa jama'arsa hankalinsa ke tashi ya haukace. Saboda haka idan za ku tsaya ku natsu, ku san abin da kuke, ku san abin da kuke yi. Wallahi muna lallaba ku ne, ba wai dan muna tsoron ku ba. Haka ina gaya maka, kuma muna kira ga hukuma ku yi duba bisa ga wannan magana da ya faɗa. Dan threat of life ne, yana ƙoƙarin ya sa rayuwar yaro cikin danja. Yana ƙoƙari ya hallaka yaro akan laifin da bai aikata ba, bai zalunci kowa ba, bai cuci kowa ba, bai yi ma kowa munafuci ba, haka kawai. To da Allah ai mu gani in tusa na hura wuta, da Allah ka je ka kashe shi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Teemah Makamashi ta ragargaji Momee Gombe bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan haɗe da Kannywood, wato Teemah Makamashi, ta fito tana ragargazar 'yar ɗakinta wato Momee Gombe, inda Teemah Makamashi ta samu gayyata daga wajen wannan talk show ɗin nan na IB Exclusive, inda take bayyana fa da Momee Gombe ta zauna a ƙarƙashinta da yanzu kuɗin da za ta samu Allah kaɗai ya sani. Cewar ta. Masu sauraron mu, ba zan da cika kwar surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Bai wuce mutum ɗaya, biyu, in yayi yawa bai wuce uku ba. Su ne suna nan a gajiye, sun tada hankali. Kin ga na yanzu mu muna sana'a, kuma muna fim, kuma muna karatu. So ba mu da lokacin da za dukan mu mun ɗauki junanmu 'yan uwa. Amma wannan mutane biyu zuwa ukun sun sa mana ido, kuma zaki ga suna zama da cuta ta hassada. Zaki gansu babin ya nuna sun firgice a gajiye.
Rashin ci gaba ne ya sa suke ta wannan abin, saboda ko kuma irin an manta fuskokinsu, suna son attention ya sake dawowa kansu.
Shi Yawwa, wanda kuma kowane allazi da nashi amanu, wani kuma da kafaru yake zuwa. Kin gane? To lokacin su daidai da na'uran ɗauka, kamar su abin ɗaukan nan, kyamara na da da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
To haka jaruman ma da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ka kwantar da hankalinsu. Mu na yanzu muna da tausayi, muna da taimakawa, kamar yadda na gaya miki. Da sun kwantar da hankalinsu wa'annan mutum biyu zuwa ukun, Zan iya musu salary idan suka tara, zai ishe su jari.
Da za ki iya musu salary.
At least dai ba za su yi shekara ba za su samu babban jari. Sai ki sa assuming ana biyan duk wata za a baki 200,000. Ai a wannan zamanin ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin salary ba ne ba.
So da ta zo guri na sun zo, wallahi zan iya musu salary. At least ba yawa.
Amma sai suka zaɓi su fito social media suna ta cece kuce, suna ta zage-zage.
Yawa, ɗayar kan ma kin gane ina jin tausayinta da sosai, ta zo ta shiga faɗan da babu ruwanta.
Ni kuma sarauniya ba na faɗa. Sai dai yara su yi. So muna da tana zuwa ta kama gaisuwa a mata alherin da ya dace kawai. Sai kwanan nan da aka ba wa wata gajiyayya irin anko na biki. So irin leda ne ankon, so irin sai na yi magana, tambaya ni yanzu kina tambaya na, ina baki amsa.
Amsa sosai.
Ni jaruma ce, duk tambayar da kamar in na ga dama in amsa, in na ga dama in yi shiru. So sai na bada amsan, sai suka ga kamar ko kaskanci ne ko kuma wani abu dai haka. Ni kuma tsakani da Allah na faɗa.
Sai aka mayar da shi abin cece kuce.
Yawwa, su ma su ɗinnan su biyun nan su suka mayar da shi abin cece kuce. Zani ne leda, irin zani ledan nan da ake kamar a tamfa ki gan shi amma leda.
Yawanci wanda ake yin su na anko haka.
So irin sai suke cewa wai ba kowace mace, wai sai macen da ta isa a bata leda ta ɗaura. Ni kuma ledan nan yana iya jiwa skin ɗina
Na ciwo, exactly.
So bani son damuwa, bani iya ɗaura leda. Ai sarauniya ba ta kiran sunayen
Ƙanana, sai dai fadawanta.
Wasu gajiyayyen. Kin gane? Dan suna nan a gajiye suke, ba sa son wannan sunan. Kuma za ki gansu suna nan a firgice. Suna nan sun fita a hayyacinsu, wasu iri za ki gansu.
Amma sai kiga sun fito sun zo social media suna ta cece kuce.
Suna ta haɗa kansu, musamman ni ɗin nan sarauniyarsu. Suna haɗa kansu da Wanda idan suka kwantar da hankalinsu, zan iya musu salary ko da ɗan 200,000 ne, at least ba yawa.
Da ke.
Kawai burge ni da suke yi, ana samun kuɗi. Amma duk ƙarya ce magana wai a ce wai faɗakarwa. A Hausance fa wasan kwaikwayo.
Aka kira shi.
Wasan kwaikwayo.
Sosai.
Ba wanda za mu faɗakar. Iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Ba wani a cewa muna gyara tarbiyya ko muna ɓatawa. Mu mun zo sana'a ne.
IB Exclusive Media Concept.
Anti Tima, me ya ja hankalinki kika fara harkan fim? Yanzu kin kai kamar shekara nawa kina fim? Shi wannan suna na Teemah Makamashi, ina aka samo shi? Banda harkan fim, akwai wani sana'a da kike yi? Na kika samu sarautan sarauniyar kwalliyar Arewa? Mutane suna yawan cewa kina da izza. A kowane abu mutum yake a rayuwar shi, dole yana da ubangida. Ita Anti Tima, wane ne ubangidanta? Kasancewar baki da aure yanzu, a cikin manemanki akwai wani mai neman ki daga masana'antar ku, ko kuma in ce zaki iya auren wani daga masana'antar? Wani irin abinci Anti Tima take so? Anti Tima, kowa ya san Anti Rashida ƙawarki ce, ana ganin ku tare da. Kwanan nan wani ɗan hatsaniyan da ba za a iya cewa gashi ba, menene ya faru? Yaya kika tsinci kanki da kika fito a matsayin uwa a fim ɗin Gidan Sarauta? Amma yanzu Anti Tima tana da magana aure a ƙasa ko kuma tana shirye-shiryen yi, za a ce? Me yasa zaki ga tsofin jaruman Kannywood suna gasa da sabon jarumai bayan su kuma sun ci lokacin su ya wuce? Anti Tima, ya kuke ji idan aka ce kuna ɓata tarbiyya, musamman ku matan Kannywood? Wace ce kika fi so a masana'antar Kannywood? Wannan sarautar naki da na Kannywood ne kawai ko kuma da TikTok da ko ina ma gaba ɗaya ya taɓa? A tsakanin Tumba Gwaska da Sadiya Adam, ki zaɓa ɗaya. Akwai wa take da suna Sayyada Sadiya Haruna. Ke uwar ɗakin ta ne da, ko kuma in ce jigo ne ta wani ɓangare da yawa a rayuwarta, sai kuma muka ga ta dawo tana ta videos, tana maganganu akan ki, me ya faru?
IB Exclusive Media Concept.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda aka yanka ta tashi bayan da wani matashi fa ya koma addinin Kirista a jihar Katsina, bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, kuma shugaban magoya bayan Yesu Almasihu na masana'antar TikTok, wato Muhammad Muhammad, ya fito yana kira ga gwamnatin jihar Katsina fa da kada a sake a taɓa wannan yaro, domin kuwa fa ya koma addinin gaskiya, cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan kalamai da shi Muhammad Muhammad ya yi? Sannan kun ga yadda Teemah Makamashi ta yi kan mai uwa da wabi zuwa ga Momee Gombe, inda take magana akan cewar fa da yanzu Momee Gombe a ƙarƙashin ta take, da tuni ta yi kuɗi, cewar ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.